Babban ɗakin taro na GSHT Gombe a Garkuwa School of Health Technology ne ko Science and Technology, a wannan gari na Gombe, a wannan rana ta 11 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina. Mun gode ƙwarai dangane da karɓan bakuncinmu da kuka yi. Mun gode ƙwarai dangane da taruwar da kuka yi don ku saurari me za a faɗakar da ku. Mun gode ƙwarai ga hukumar makaranta irin karamcin da ta nuna mana da kuma gayyata da aka yi mana ta hanya da ta dace da bin ka'ida da tsari. Allah ya saka muku da alkhairi ya ba ku lada. Zan ɗauki maganganu na kamar haka. Da farko dai ina addu'a ga wannan makaranta, Allah ya sa mata albarka, Allah kuma ya karɓi aikin da take yi, Allah ya sa ku zama share hawaye ga al'ummar musulmi a duk ƙasar nan gaba ɗaya. Kasancewa galibin ku mata ne, duk da akwai ɗalibai maza a makarantar, to amma na ji daɗi ƙwarai, na kuma yi farin ciki. Wannan sai nuna cewa abin da Bahaushe ke cewa motsi ya fi laɓewa. An farka, an yunƙura, an faɗaka, an shirya za a samar da gyara a cikin wannan al'umma. Abu na biyu, ku sani cewa ilimi shine ruhin al'umma. Wani ɗaya daga cikin magabata yana tambaya cewa menene falalar ilimi? Sai aka ce da shi, ka duba man ka ga abin da Allah ya ce, fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika. Allah ya fara magana akan kai ilimi kafin kai komai a rayuwa, ce akai kai ilimi. Kuma abu mamaki, da Allah ya zo magana ilimin nan, sai yi magana kan ilimi kawai, ba wai sai ilimin addini kaɗai ba. Duk wani ilimi ana buƙatar ɗan adam ya yi shi. Kuma ba a yi maganar maza kaɗai ba, a'a, da maza da mata da kowa da kowa. Imam Bukhari ya yi babi a cikin sahihinsa, littafinsa ingantacce, babi da ke magana akan a fara da ilimi, ɗan adam ya yi ilimi kafin ya yi magana, kafin ya yi aiki. Ashe zuwa makaranta addini ne, ibada ne. Neman ilimi samarwa kai 'yanci ne, samarwa al'umma 'yanci ne. Zuwa makaranta neman ilimi kuɓuta ne daga bauta, tsira ne daga zalunci da ƙasƙanci na rayuwa, musamman a hali da wannan al'umma take ciki a yau, wa alal akhassi iyayenmu mata, kuma musamman ilimin da ya shafi harkar lafiyar ɗan adam. Bayan ilimin tauhidi da yake kula da lafiyar aƙida, ba wani ilimin da ya fi muhimmanci a rayuwar ɗan adam irin ilimin lafiyar ɗan adam. Don duk wani abin da za ka yi a duniya gaba ɗaya, ka samu yarda a wajen Allah Ta'ala, sai in ka samu tauhidi mai kyau, ka samu kyakkyawan ƙuduri ga Allah, sannan kuma kana da lafiyar da za ka yi wa Allah bauta. Da musulmi da kafiri gaba ɗaya, wanda ba musulmi ba, kowa yana buƙatar lafiya. Ilimi na lafiya shine wanda ya yi shi baya zaman banza a duk duniya kuwa, ko da kuwa inda ka je ba a jin yarenka, Karatu ne da ya fi ƙarfin a zubar da shi a ƙasa, ya fi ƙarfin a tozarta shi. Sannan karatu ne na ceton ran ɗan adam. Wani abin da zai ba ku mamaki ƙwarai da gaske, ku duba da'awar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yada, amma wallahi a cikin ilimin da manzon Allah ya koya mutane akwai ilimin likitanci, ilimin lafiya. Kuma a gidan Annabi akwai likita, ita ce na Aisha. Ku je ku karanta tarihinta, za a gaya muku a duk cikin mata ba wanda ya kai ta sanin harkar lafiyar ɗan adam. Don haka ma ɗanta Urwa, ɗan gidan Nana Asma'u, ya ce, ya Aisha, kikan ban mamaki, in an zo maganar tafsirin Ƙur'ani ke ce a gaba, in an zo maganar Larabci ke ce a gaba, in an zo maganar tarihin Larabawa ke ce a gaba, in an zo maganar hadisi ke ce a gaba. Ya ce sai gashi kuma harkar likitanci, maganar lafiya, duk wani ciwo da wata cuta, wai sai a zo ana tambayan ki, sai a ce yaya maganin kaza, kina ba da magani, kina treating mutane. Ya ce a ina kika koyi wannan karatun? Ta ce da gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe cikin abin da manzo Allah yake koyarwa, wa'azi da faɗakarwar da yake a hankali hankali yana koyar da mutane abu kaza maganin kaza, abu kaza maganin kaza. Ta ce a wurin sa na koya. Ta ce tsabar zama da Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauraron masu larurori da cututtuka da suke zuwa masa, yake bayani su je su sha magani kaza kuma su warke. Ina so na gaya muku, ya ku masu karatun lafiya, manzo Allah shine shugaban likitocin duniya gaba ɗaya, saboda duk larurorinsu na ciwo a wannan lokacin shi suke gayawa. Yana ba su magani kala-kala. Akwai magani da yake ba su na addu'a, akwai magani da yake ba su wanda sha ake yi ko a shafa, duka wannan ya bayar. Akwai sura guda a cikin Alkur'ani sunanta Ruqiyya, Suratul Fatiha. Magani magani da Suratul Fatiha take yi, maganin larurori ba zan iya irgawa ba. Imamul Qurtubi a cikin tafsirinsa yayi bayani me yasa aka ce da ita ar-ruqya, tana maganin kaza, tana maganin kaza. Idan an zo abin da ya shafi maganin da za a sha, ga zuma. Wani ya zo da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, dan uwansa yana ciwon ciki, yace asqihi aslan, ka je ka shayar da shi zuma. A likitan zamani idan kin je kika yi kukan ciwo, ba ce ake aje a sha kaza ba? Yace aje a sha zuma. Me yasa? Saboda Allah ya ce fihi shifa'un linnas, a cikin zuma akwai magani ga mutane. Ba wai a sha a ji zaƙi kaɗai ba, yana magance abubuwa. Kuma har yau ɗinnan likitocin zamani sun yadda, sun tabbatar da amfanin zuma a jikin mutum. Bawan Allah ya je ya ba wa ɗan uwansa wannan zuma ya sha, ya dawo ya ce ya Rasulullah, bai warke ba fa. Annabi ya ce ka je ka ba shi zuma ya sha, ciwon ciki yake yi. A ashe manzo Allah ana zuwa a gaya mai ciwo, ya bayar da magani, ya ba da description na magani, a prescribing ciwo, ya diagnosing ciwo, kuma ya ba da magani. Ya ce asqihi aslan, ka je ka shayar da shi zuma. Ya tafi ya je da dora mai zuma, ya dawo ya ce bai warke ba. Annabi ya ce na ce ka je ka ba shi zuma ya sha, with full confidence da garanti cewa wallahi sai ya yi magani zuma. Ya ce ya sake dawowa ya ce na ba shi sau uku bai warke ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaqa Allah wa kadhaba batnu akhik, Allah ya yi gaskiya, cikin dan uwanka kuma ƙarya yake. Malamai masu sharhi suke ta bayani to me Annabi yake nufi a nan? Abin da yake faruwa shine kuskure aka samu, shi wanda aka ce ya ba wa mara lafiyar maganin ya je ya bashi overdose ne. Duk lokacin da likita ya baka magani sai ka je ka sha yayi yawa, to sai dai ƙara maka ciwo, haka ne? Ko kuma wataƙila ya bashi bai kai ba.
Duk lokacin da aka ce ka sha magani sau uku, sai ka je ka sha sau ɗaya ko sau biyu, to ba mamaki ba zai maka aikin da ya kamata ba. Dan likita da ya ce ka sha sau uku din ya karanta ne, ya san cewa wannan cutar ƙarfin maganin zai iya yaƙarta ne sau uku a yini. Sai ka je ka sha sau ɗaya. To wannan bawan Allah zuwa ya wataƙila ya je ba da ɗan kaɗan ko ya ba da da yawa, amma maganar Allah gaskiya ne cewa zuma tana magani. Akwai itatuwa, akwai abubuwa da suke yi a can a da wanda ba a samu ci gaban zamani ba, duk suna yin amfani da shi na magani. Kuma abin mamaki, duk yawa yawan magungunan da ake amfani da su, ana amfani da ganyaye, ana amfani da itatuwa. Ilimi ne. Idan an haɗa wancan da wannan, sai a haɗa, sai a gyara, sai ya ba da maganin kaza. Yanzu wani masani na harkar magani, na pharmacist, ya kira ni ya ce akwai wani babban wuri da ake da shi na research a Jos. Ya ce guri ne da ana yin bincike sosai, mutane yawan da yawa ba su san shi ba. Ya ce wallahi malam, a itacen darbejiya kawai ni ɗin nan da nake maka waya zan iya fitar maka magani ya fi 50. Ita masa tsari na zamani, sai a cire shi, sai a je a amfani da shi. Itacen gwanda yana magani, itacen kaza yana magani, ƙwayar gero kaza tana magani, wane ne wane ne yana magani, ɗoɗɗoya yana magani. Su waɗanda suke zuwa suke ba da magani na ƙwayoyin nan, ai research ne da bincike. Duk inda ka ga an yi magani, research aka yi a lab, aka yi research, aka fitar da ciwuka, kuma aka ɗauko menene zai yaƙi wannan ciwon. Shi sa manzon Allah ya ce babu wani cuta da muka saukar da shi, Allah ya ce aka saukar da shi, face sai ya saukar man da magani. Kuma abun ma da zai baka mamaki malam, duk ciwukan da suke samun maganin yana tsakaninmu a kewaye. Me yasa? Ba ilimi, ba ilimin bincike akan magani. Na tabbatar a nan makaranta akwai fanni guda da ake karatun pharmacist. To yana da muhimmanci. Likita ba zai taba zama likita ya rayu a likitancinsa ba tare da yana tare da pharmacy ba. Dan shi in ya ce a yi kaza, to waye zai kawo maganin? Waye zai bayani yaya magani yake? Ashe larura ne. To amma abin da yake bakanta mana rai wallahi, in irin yadda al'ummar musulmi suka ci baya a wannan ɓangaren, za ku yi kuka ku zubar da hawaye. Da haka yana cikin abin da zan faɗakar da ku, ya ku iyayena mata da 'yan uwanku ɗalibai maza. Allah ya ba ku alheri, kun samu alheri, kada ku yi wasa da shi. Wannan karatu da kuke yi karatu ne mai daraja, karatu ne mai tsada. God so kind, bai hana ki auren ki ba, bai hana ki kula da 'ya'yanki ba. A cikin ku akwai masu 'ya'ya, akwai masu shayarwa, akwai masu kaza, akwai masu kaza. Kuna karatun ku kuma kuna yi, kuma bai hana ki je ki aikin ki ba. Kina gidanki na aure, kina samun ladan aure, kuma kina taimakon addini, kina taimakon al'ummarki. Binciken da muka yi shine, daga cikin mutanen da gwamnati ba ta iya biyan su ko private sectors ba sa iya biyan su kuɗin aikin su suka cancanta, su ne ma'aikata lafiya. Duk kuɗin da za a ba ma'aikacin lafiya, wallahi ba isa biyan shi ba, saboda wallahi wahalar da suke yi kawai damar wata sana'a ce da kawai dole da tausayi ne a ciki kawai. Akwai abin da wallahi ba matsalar kuɗi ba ne. Za ka wuce lokacin kuɗin, za ka ba da kiya da kulawa da mara lafiya saman lokacin kuɗin mara. Wannan harka ta ilimin lafiya, addinin Musulunci yana da hannu a kai sosai. Damuwar shine ba ma bincike, ba ma research, mu gano ɓangarori daban-daban daban-daban da Musulunci ya ba da gudunmuwa akan wannan. Allah ji kansu Ibn Sina, su ne manya-manyan likitoci na duniya na farko. Duk wani arne ma da yake a duniya ma ya san da Ibn Sina, inda a harkar lafiya ne. Babban malami ne na addinin Musulunci kuma likita. Su suka kawo likitancin, su suka fito da shi daga duhu, su suka yi kaza, suka yi kaza. Malamin addini ne. Suna nan da yawa wanda Allah ya ba su ƙwaƙwalwa, ya ba su basira. Da haka ina so 'yan uwana mata ku kula da abubuwa kamar haka. Na farko, abubuwan da ya kamata a kula da su Su ne kamar haka: muhimmantar da ilimi a matsayinki na 'ya mace. Ki sani wallahi idan baki ilimi ba, kika karatu ba, za ki rayuwa ta bauta, za ki zama kamar baiwa. Ba sai na miki bayanin ma'anar baiwa ba. Idan kin yi karatu ne za ki zama mai tsada, ko da ke ba 'yar kowa ba ce. Da yawan ku akwai wanda ba a san da su ba, ba su da komai a gidansu, iyayensu ba komai ba ne, amma wannan ilimi da karatu da za su yi shine zai ɗaga darajar su, ya zama dole in za a yi rayuwa sai da su. Ba ki san me Allah zai mai da ke nan gaba ba. Ba ki sani wataƙila aljanna ke a wannan hanyar take. Da haka an waye, kasancewar na yi aure, kasancewar kin yi aure, kasancewar ka yi aure, baya hana mutum ya je makaranta ya karatu, baya hana mutum ya je ya yi aiki da zai taimaki al'umma. To amma komawan bayan da wannan al'ummar take yi, akwai dalilin ƙin karatu, ƙin ilimi, ƙazantar da harkar ilimin da rashin muhimmantar da shi a rayuwarmu ya taimaka ƙwarai wajen ci bayanmu da dankwafe mu da danne mu da kuma rayuwar da muke na wayo Allah ni yasu na shiga uku. Da haka ku gode wa Allah da Allah ya sa ku a layin neman ilimin, kuma karki wasa da shi. Abu na biyu, akwai shawarwari da malamai suka faɗa, sun yi rubutu akan abin da ya shafi ma'aikacin lafiya. Akwai sifofin da ya kamata ya sifantu da su wanda zan jero su kamar haka. Na yi bayani na farko, duk ma'aikaci mai karatun lafiya, namiji yake ko mace, to ya kamata ya zama mutum ne mai muhimmantar da ilimi, don harkarsa ba ta yiwa sai da ilimi, ba jahilci ba ne. Ba yadda za a yi mutum bai karanta wannan fannin ba ya je kama yi, wallahi bai isa ba. Kuma duk yadda mutum yake sha'awar harkar, in bai je aka koya masa ba, ba zai iya ba. Ko unguwar zoma ne da za ta ta gargajiya a ƙauyuka, a cikin gidaje, da za ta rinka bi tana karɓa haihuwa, ai sai da aka koya mata. To ballantana ku da ku zo a zamani, a ilmance za a koya muku da bincike, a ba ku dama ku je ku ƙara bincike. Abu na gaba, aiki ne da yake buƙatar jajircewa, tsayawa tsayin daka, haƙuri, yau da gobe, a ta zuwa ana dawowa, har lokacin da za a cimma haƙa ta cimma ruwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa hadisin Muslim: "Ihris ala ma yanfa'uk wasta'in billahi wala ta'jaz." Kai bawan Allah, kai kwaɗayi akan abin da zai amfane ka, ka nemi taimakon Allah, kar ka gaji, kar ka ce da na sani, da na yi kaza, da na yi, kana lau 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 kaza, da na yi kaza, da na yi kaza. Ya ce fa inna lau tafta amal shaitan. Lau lau, da na sani, regretting kenan, shine yake buɗe aikin shaitan. Kun ga wannan hadisin, Annabi ya kwaɗaitar da mu mu yi kwaɗayin abun alheri. To wannan karatun na likita, karatu na lafiyar ɗan adam, karatu ne da yake cike da albarka da alheri. To ai kwaɗayin a same shi. Duk abin da kake kwaɗayinsa, kake son sa, to za ka same shi. Duk abin da kuma baka kwaɗayinsa, baka samun, baka son sa, to baka samun shi, saboda ranka baya so. To kuma na san saboda matsaloli na rayuwa, abu ne da yake buƙatar juriya: kuɗin mota, kuɗin littattafai, biyan kuɗin makaranta, abincin da za a ci, larurori na miji. Za ki taho, miji ya ce yana son ganin ki, Kina makaranta ya bugo yana waya, "Ni wallahi ba zan yi da wannan abun ba, makarantar nan taku har ƙarfe nawa ake kaiwa ne? Ni wallahi ban yadda ba, al'amar ni fa na gaji da makarantar nan, zan cire ki, ba za ki fita ba." Mamaki kin yi rabi ko kin kusa gamawa yana miki barazana zai cire ki. Dole sai kin yi haƙuri da addu'a cewa Allah ya baki ikon cimma gaci, ki kai ƙarshe don ki biya wa kanki buƙatar ki da al'ummar ki, ki taimake ta. Abu na uku, wannan karatun ba karatu ne na karan kanku ba, ya ku ɗaliban lafiya, ba karatu ne na karan kanku ba. Kamar yadda wanda ya karanta ilimin addini ba zai yi ya zama wa karan kansa shi kaɗai ba zai yi amfani da shi, dole sai wani ya ƙaru da kai. Bayan ka karanta ka san Allah a matakin farko, to kuma dole wani yana buƙatar ka sanar da shi, saboda shi ilimin idan an koye shi dole sai an koya wa wani shi ilimin addini. To haka karatun lafiya, idan an san wannan ilimin dole bayi da tasiri, bayi da amfani sai ka kai shi ga wani, ka taimaki wani. Daga nan muke kira ga mazaje, muke kira ga iyaye, 'ya'yanku da kuka tura su suka yi karatun lafiya, ku taimake su, ku sa su a cikin harkar lafiyar a ƙasa, su je su yi aiki, su taimaki al'ummarsu. Yanzu dan na tura 'yata ta je ta yi karatun nan, na tura matata ta je ta yi karatu, na ninki mai ta a gida, to me amfanin karatun? Makociyarta ba ta da lafiya, ba za ta iya taimakonta ba. Mutanen unguwa ba su lafiya, ba za ta iya taimako ba. Ga asibitoci na ana buƙatar ma'aikata, ga majinyata suna wulaƙanta, suna tozartuwa. Akwai mara lafiyar da ɗan kulawa kaɗan za a bashi sai ya warke, ba sai ya kai ga babban likita ba ma. To an karanta an koma gida an zauna, the aim is defeated, ba buƙata, ba a samu biyan buƙata ba. Amma abin da ake so, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. An je an yi karatun, to a shiga asibitoci na gwamnati da na community health da na private da na ina ne, duk hanyar da za ki bi ko za ka bi ka shiga, alal aƙalli ka ba da gudunmowa, ko da kuwa kati ne na mara lafiya za ka karɓa ka duba masa, ka ce je ka ɗaki kaza za ka ga likita, kin ba da gudunmowa, kin taimaka. Yanzu ba muna wa'azi ba, ba ga 'yan agaji a tare da mu ba, ai su ba wa'azin suke yi ba, amma kuma wa'azin da zai yi sai da su suna ba da gudunmuwarsu. Kowa Allah zai ba shi lada a bisa gwargwadon niyyarsa da taimakonsa. Ke ko ba likita ce ke ba, ko guidance kika yi guiding mara lafiya, kika ɗora shi akan shawara, yi kaza bar kaza, a sha magani kaza lokaci kaza, kar a yi kaza, a rinka kulawa da kaza, ki zo zan haɗa ki da likita kaza, ki mata hanya kaza, ko kiran ki ta yi kika ce yau zan zo asibiti, ta ce yau zan zo asibiti da Allah ina son kaza, kika ce bismillah ki zo, kin ba da gudunmawa wa addinin musulunci. Ya fi kina zaune a gida bakin cikin kishiya ya kashe ki da sharrin uwar miji ya gurgunta ki. Ku yi haƙuri da Allah. Ba matsalolin ku ba ne ba, na san shi ne yake azabtar da kuwa ne, amma alƙalin kin ɗan fita hayya hayya, kin shiga asibiti, kin gana da mara lafiya, kin taimaka musu, an yi abubuwa, kya ɗan samu relief. Amma kin je kin zauna a gida yini guda tana miki tagumi, tana miki gatunai, hawan jini sai ya kama ki wallahi. Amma ki tafi ki barta ta san ita ce a zaune ba ta da aikin yi. Ke ko ɓacin ran da yake ciki, kina shiga cikin jama'a kin samu waraka. Masana suna cewa daga cikin hanyar da yake magance mutum stress da damuwa da tashin hankali da rashin kamuwa da hawan jini shine hada-hada cikin jama'a. Wallahi ko aiki mutum zai fita ya je ofis, ya gaje a gaisa, a yi kaza a yi kaza, da ko wannan me da wannan, shi kansa dalili ne na samun lafiyar ɗan adam. Akwai ƙawanci ƙwarai da gaske mutum ya auri yarinya da ta yi karatun lafiya, iyayenta sun kashe mata kuɗi, ta kashe lokacinta ta yi karatun, Mutum ya ɗauke ta, ya zo ninkime ta, ya ajiye ta da ita da jahilan da ya aura, uwa ɗaya uba ɗaya. Wallahi zalunci ne wannan, ba daidai ba ne. Manufar ita ce ku shiga cikin al'umma ku taimaka. Tsohuwa ta za ta zo ba ta da lafiya, a matsayinta na mace, waye zai taimake ta? Zan ji daɗi idan na ga ma'aikaciyar lafiya mace ta riƙe ta. Da sha'awa muke mu shiga asibiti mu gan ku da fararen kayan nan ɗin abin nan ɗinku kuna ta zirga-zirga, mu ga musulmi suna ta wannan abu, wallahi muna so. Mutum zai zo da matarsa, yana da addini, yana da mutunci, yana da kima, ba sai ya je ya haɗa ta da wani namiji ba. Ke ƴar uwarta mace, kama hannunta da kata. Yanzu akwai asibitin da sai an maka kwatance wajen gane inda ake test na kaza, inda ake sayan magani, inda za ga likita. In an ɗora ka anan ka ga likita, wataƙila wani likita zagaye sai ka wani zagaye. Mata suna buƙatar taimako a asibitoci, ƙananan asibitoci da manyan asibitoci. Waye zai taimaka musu? Wallahi ku ne. Magani wata za ta zo a rubuta mata, ita bata iya karanta sunan maganin ba. In ta ga yar uwarta mace ce take dubawa, ta hada mata magani, ta ce, "To kin gajiya, wannan ki sha shi ƙarfe kaza, ki sha lokaci ga." Sai ta ce, "Ya ta Allah miki albarka, na gode." Daga wannan addu'ar Allah miki albarka, wataƙila sai ki samu rahamar Allah. Ga ki AC yana dukan ki ta baya, ga albashin ki a wata ba matsala, ga gidan auren ki hankali kwance, ga kuma ki mutu ki shiga aljanna tsundum. In ga rayuwa ta yi daɗi, at least an tsara muku rayuwarku. Amma me yasa wasu sai su auri mata waɗanda suke suna da wannan harka ta lafiya, amma sai su hana su je su yi aikin nan? Ba ku ba da gudunmawa al'umma ba. Wallahi inda aka ci gaba, malama, yanzu kamar mace ta karanta pharmacist, sai mijinta sai ya samu guri ka ta fare, sai buɗe mata kemis. Kemis ɗin nan kin sai cike buɗe shi, zai cika mata shi da kaya, ce jari ne na baki ko mai hannun jari, ko abokananki da kuke karatu ko ƙananan yara da kuke karatu mata, sai a rubuta wannan kemis ɗin na mata ne zalla, abinda bamu da shi a ƙasar nan. A rubuta za ki rinka zama daga ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 9 dare. Lokacin mai gida ya dawo, za ki je ki entertainment ɗinsa, za ki je ki kaza, za ki kaza. 5 zuwa ƙarfe 9. Matar nan za ta buɗe kemis ɗin nan ƙarfe 5, za ta zauna, ba wanda zai zo mata sai mace. Duk wata mace mai larura mai son magani ita ne, wanda za a yi wa allura ita ne. Ki buɗe ki gani, ki ga yadda za ki samu kuɗi a unguwarku da garinku. Wallahi an sama mata sana'a, an tsare mata addininta. Idan ma tana jin tsoron fitina ne, a ce wannan kemis ɗin na mata ne kawai. Yawanci larurorin ma ba matan ba ne marasa lafiya. Za ta samu kuɗinta, ta buɗe, ta taimaki mutane a iya awa 3 a yini, ta taimaka. Wataƙila da rana sai a nemo wani likita ko wani pharmacist namiji, shi kuma ya zauna tun daga safiya har zuwa ƙarfe 5 na yamma, shi kuma ya tashi. Larurar mace, a'a matsala ne na ciwo, a'a abin da ya shafi infection ne na mata, a'a wato akwai abubuwan da ba su da daɗi, mace ba za ta iya wa namiji bayani ba wallahi. Yanzu irin allura, yawanci a dantse ake ko a duwawun mutum, ba daɗi mace ta zo ta kwaɓe hannunta ta ba wani namiji yana ta lallaɗawa ya soka mata allura, ba daɗi. Muna da ku, me amfanin ku ku zauna a gida ba za ku zo ku taimaki matanmu ba? Allah ne haramta? Ba Allah ne haramta ba. Ko mutum ya zo ya ce, "Hajiya, daga ki gani, ja zani ki amma za ki ga hajiya, gyara ne ki gani," tana ta buɗewa, abin tausayi. Kuma namiji ne, dole kuma ya buɗe ya soka mata allura, in ya gama kuma ya ɗan tattaɓa ya lallasa gurin. Haba da Allah. Wai sai mutum ya zo ya ce wai larura ne. Ga makarantu irin wannan mata suna zuwa suna yi, musa su koya mana su yi kowane allura. Yanzu ci bayan mu ya kai ga ba za mu iya samar da mata da za su rinka yi ɗan uwansu mata allura ba. To za a iya rayuwa ne ba a yi allura ba? Dole sai an yi. Ke kanki ko allura aka rubuta miki asibiti, kika je inda za miki allura, kika ga ƴar uwarki mace ne, in tsirara aka ce maki, za ki ce bismillah, za ki ba damuwa. Amma in namiji ne fa?
Wallahi akwai baiwa Allah da aka yi ta bata da lafiya, ciwo ne kama ta, kansa ne kama ta a mamanta, da hijabinta da niƙabinta je asibiti. Aka ce sai an buɗe an gani, an yi dressing, an yi kaza, dan ya fara kaza da sauransu. Wallahi tana zuwa aka kwantar da ita, kawai sai ta ganin wani namiji a kanta, kuma shi ma namijin ma kafiri. Sai ta ce, ya aka yi? Sai ce, ni zan miki wannan. Ta ce, na haƙura. Ta ce, yanzu kai zan buɗe mama na ka gani kai? Ta ce, wallahi gwanda mutu da ciwon. Aka haɗu asibitin nan ba yadda ba a yi ba. Ta ce wallahi ba za ta yadda ba. Mijinta ya ce ki ƙyale. Ta ce wallahi gwanda ta mutu. Ta ce in akwai mace mai wannan aikin a kawo mata, in babu a kai ta wani asibitin, in babu ku bani na mutu. Kin ga larura ne, larura ne za ta iya sa namijin ya yi a shari'a, amma ita tana ganin larurar ba ta kai ba. To yaya za mu bar 'ya'yanmu suna da ƙwaƙwalwa, suna da basira, suna da ilimi, ba za su zo su yi karatu lafiyar nan ba? Kawai mace sai ke tare ta shiga makaranta tana diploma, ta je tana karanta wani abu wanda yake ba a da tsananin bukatarsa. Kin gama, wai an kai ki banki kina aiki. Banki muke buƙata ki je? Mu ganki a asibiti, mu ganki a wajen ba da magani, mu ganki wajen ɗaukar jini. Jini fa yanzu fa test da za a yi wa mace, za a ɗebi jininta, za a yi gwajin malaria, za a yi gwajin typhoid, za a yi gwajin kaza, za a yi gwajin kaza. Har yanzu ba a asibitocinmu da wuraren clinic clinic ɗinmu, wallahi mace sai ta je ta miƙe hannunta haka, ana neman jijiya, namiji ne zai zo yana ta dukan hannun, yana ta shafawa, dan ɗaga mu gani, dan danna, ya haka ya haka, yana mammatsawa. Ki miƙa hannunki, hannunki al'aura da zai zo ya kama ya riƙe, haramun ne ya taɓa hannunki, ai al'aura ce ki, ba wai al'aura ta a gani ba, amma ya taɓa ki haram ne. Yanzu duba wannan jijiyar fa, ita ba ake nema, sai ki je ki miƙa, namiji yana lallatsawa. Yanzu ke ba za ki iya ki je ki karatun ɗaukar jinin ba, lab ɗin ba za ki iya yi ba, lab technicians ɗin ba za ki iya yi ba. To ina laifi mutum ya je an ɗauke shi a aiki? Kin je duk mata idan za a ɗauke su asibiti magani, za a ɗauki jinin su, mace za ta duba musu. Ba daɗi wallahi. Ko shi namijin ya je ya kai kansa inda ba daɗi. Wani abun ko da kai likitan ne aka ce ka je ka yi wa mace, da akwai kunya a ciki wallahi. Larurori na infection na mata, akwai abin da sai an gani. Al'auran mace tana zubar da wani ruwa, tana zubar da wani abu kaza, kina ji kina gani ki kwabe, namiji ya zo ya haska ya duba, ya sa hannu, ya sa hand glove, ya yi waye, haba da Allah. To irin wannan taskun, irin wannan damuwar shine take damun muke so 'ya'yanmu su je su yi karatu, su yi ilimi don su rage mana baƙin ciki da damuwa. Na farko dai ba za ku iya rayuwa babu asibitoci a cikin ku ba, dole sai an yi. Ba za ku iya rayuwa ba a ɗauki jinin ku aka gwada lafiyar ku ba, dole sai an yi. Ba za ku iya rayuwa ba ku magani kuka sha ba, dole sai an yi. To tunda abun nan ya zama dole, ai sai mu shige shi gaba ɗaya. Wata shekara, akwai shekara na je na yi karatu a ƙasar Sudan. Wallahi na yi mamaki yadda mutanen Sudan suka maida hankali akan mata su je su karatun lafiya. Kai in ba da gaske kai ba, za ka iya cewa mata ma sun fi yawa akan harkar lafiya. Likitoci ne, pharmacist ne, wane ne wane ne, duk wata laruran mace, wallahi nake gaya miki, suna da mata waɗanda sun yi chemist. Chemist kuwa galiban za ki ga su ne sun kware, sun yaye kansu baƙin ciki, ba buƙatar su ɗauko wani baƙo ko wani maƙiyi. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wallahi muhimmancin karatun ku malama bai gaza muhimmancin wato zaman auren ku da kuke a gidajen ku ba. Ku yi ilimi, ku taimaki al'umma, ku yaye musu baƙin ciki, ku yaye musu damuwa.
Daga cikin sifofi da ake so mai aikin lafiya kula da shi akwai amana. Amana, amana, me amana? Duk abin da aka baka, ka yi shi yadda ake so, ka ajiye shi yadda ake so. Kar ka shiga abin da ba naka ba, kar ka taba abin da ba naka ba, kuma ka yi shi with accuracy, ka yi shi a daidai. Idan aka samu ma'aikacin lafiya bai da amana, akwai matsala. Zai iya ba da magani na ƙarya, zai iya sakaci ya salwantar da ran mara lafiya, za a iya ba shi dukiya na asibiti ya ci dukiyar, kuma ya shafi lafiyar mutane. Za a iya cewa a siyo wata na'ura da za ta taimaka wa mutane wajen gwaje-gwajen kaza da kaza da kaza da za a aiki da ita, ko kayan aiki ko kayan tiyata ko na. Idan baka da amana a matsayinka na darakta ko shugaba ko na baka danka maka, ka je ka cinye kuɗin asibitin, ya shekara 5 bayi da wannan, duk wanda ya zo da wannan larurar ciwo ya kashe shi. Ba za ka iya ɗaukan wannan zunubin ba bayan ka mutu wallahi. Yana cikin amana zuwa aiki a kan lokaci. Dole ne mutum ma'aikacin lafiya ya zama shi fi kowa respecting time. Na sha faɗa a karatu, ina bayani wa ma'aikatan lafiya cewa wallahi idan ba ku ji tsoron Allah ba, sai Allah ya yi hisabi da ku ran tashin kiyama akan talakawan da kuke azabtar da su. Yanzu duk wanda matarsa za ta je asibiti za ta ga likita, wallahi tun asuba take tashi, tun asuba za ta yi ta shiri ta je ta kafa layi. Kati kawai da asuba ake zuwa na kafa layi a wasu asibitoci. Ta bar yaranta masu zuwa makaranta nursery, primary, ta bar mai gidanta za ta yi masa abin karyawa, ta bar baccinta, ta je ta kafa layi za ta karɓi kati. To sai zama ma'aikacin bai da amana, ko zuwa bai yi ba. Lokacin aikin yayi suna jira, ba za fa su karya ba, ko karyawa masu karɓan kati, masu ganin likita, wallahi ko abinci ba sa ci. Sai mutum ya koma gida ƙarfe 12 ya gama ganin likita, zai nemi ɗan dumame ko shayi da zai sha. Yanzu daidai ne rashin amana, ba za ki zo da wuri ba, ko ba za ka zo da wuri ba, ko likita ya zo ya zauna sai ka ga layi wajen mutum 100, amma lokacin yana gida ma yana kwance bai ma tashi ba. Ya kamata ya zo aiki ƙarfe 8, amma bai zai zo ba ƙarfe 11:30, kafin ya yi fakin ɗin motarsa 12 ta yi. Da ka 12 nan zai zo, yana zuwa yana zuwa, da ya ga patient ƙwaya ɗaya, biyu, uku, kaza. Ba damuwa, haka abin yake. Wannan amanan ɓangarorin ta yana da yawa. Amana ta ɓangaren kula da aiki, zuwa da wuri. Akwai abin tausayi ƙwarai da gaske, mara lafiya bai da lafiya, wani ma turo shi za a yi, wani ma bai san an ɗauko shi ba, ya zo tun da asuba ajiye shi a bakin asibiti, ba a buɗe gate ba, a buɗe gate ɗin asibiti ya shigo da gudu, su zo su kafa layi, kai kuma kana kwance a gida baka zo ba, ko kina kwance a gida ma baki zo ba. Sai 11, 11 da wani abu mutum ya zo fa ya zo ya gansu. Da inda ƙarfe 1 ɗaya kyau da sai ce shi musulmi ne, zai je ya sallah. Daga sallah kuma zai wuce break, daga break kuma sai ce duk wanda yake son gani na mu haɗu a private hospital ɗina, ya gama aikin. Irin wani abu ne da yake ci mana ƙwarya, tuwo a ƙwarya, yana ɓata mana. Ga cin amana da yaudarar marasa lafiya da cin kuɗinsu. Yanzu akwai ƙananan ma'aikata irin ku sun maye zuwa asibitin nan ciwa-ciwa. Kamar ya ciwa-ciwa? In mutum za a kai shi wajen kati sai ya biya, in za a mata hanya ta ga likita sai ta biya, har cin hanci kuke karɓa. Abun mamaki ga mace tana karɓar cin hanci a hannun patient saboda za a mata hanya Za a kai fayil ɗinta wajen likita kaza, ko a je a haɗa baki idan tana gurin ta je ta sa a ga wance da wuri, wance ko ba za a ganta da wuri ba. Ba ki da amana, ba ki da gaskiya, ba albarka. Idan mutum ya zama bai da amana, to bai da daɗin sha'ani. Allah ce inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Saboda girman amana Allah ya bijirar da ita wa sammai gaba ɗaya suka kasa ɗauka. Saboda girman amana ya ce kasai ku ɗauka, suka kasa ɗauka. Duwatsu gaba ɗaya suka kasa ɗauka. Ɗan adam ya ce ni na ji na gani. Allah ce mai zalunci ne, mai jahilci. Kawo in sayo miki magani, ki karɓi 5,000 a hannunta, ki je ki sayo mata maganin 2,300, ki miƙa mata, ki ce to Allah ba da lafiya, kin sauke sauran. Ba ki tsoron Allah, ba ki da amana. Ku samu mutanen ƙauye saboda suna duhun kai, ba su da hali, ba su da wayewa, wai duk services da za ki yi wa mutum mara lafiya wai sai ya biya ki, alhali ana biyan ki. Kuma aiki ne na tausayi, aiki ne na jin kai. Yadda ake ciwa-ciwa a waje yau, mutane su maka hanya ka ba su kuɗi, haka yau a ma'aikatu da asibitoci wasu ɓata garin ma'aikatan lafiya suke yi. Ko mutum ya zama mai bambadanci, maroƙi, kaga wannan babban alhaji ne da babban riga, ka bi shi kana mai services, kana mai karamar magana, ka ga ma'aikacin lafiya ya raka mutum har mota yana buɗe masa ƙofa, yana durƙusa yana ce Allah kiyaye hanya. Ka kaskantar da kanka, ka wulakantar da kanka, kai da ake zuwa har ofis a je a same ka. Wannan abun dan Allah kai ko dan neman duniya? Dan neman duniya. Ku daina yi, bai da kyau. Kar mutum ya denting image ɗinsa, ya denting rayuwarsa, ya ɓata rayuwarsa da aikata irin waɗannan abubuwa marasa kyau. Bayan wannan, aiki ne da yake tattare da tausayi, arrahma wa shafaqa. Dole ne ma'aikacin lafiya ya zama yana tausayi. Kar ki zama muguwa, kar ka zama mugu, ka zulkuma wa mutum allura ba tare da kana yi masa rarrashi ba. Allura mai tsini ka soka mutum, ai ba daɗi. To da rarrashi yake yi, saboda ana son ma'aikacin lafiya zama mai tausayi. Ya haƙuri hajiya, gyara ki ga ba zafi ne, ya haƙuri, sannu fa, sannu, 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 yanzu yanzu za ya gama, sannu, ba komai, a har an gama ki soka mata, sai ki ce sannu, kina sokawa kina sannu. To sai mutum ya ji wannan raɗaɗin ya kau saboda ana rarrashinsa, saboda zuciya ɗan adam. Yanzu akwai babban mutumin da yana tsoron allura, tsoron ta yake. Ko ni ɗin nan da nake muku wa'azi, in za a yi min allura sai na kame haka, sai ya ce bismillah, na riƙe. Ai gaskiya ne, har kawai zan saki jiki a soka mun ƙarfe, ai ba zai yi ba. Sai mutum ya ɗan kame haka sai ka shanye. Ko jiya wani likita ya zo gida yana ɗaukar jini na, ina kallon sa na ce ka yi abin da ba daidai ba, za ka sha wa'azi. Na miƙa masa yatsa ta, sai ce da yake mai dabara ne, sai ce wallahi malam ji nake kamar gwanda in soka wa kaina akan in soka ma. Na ce lalle wannan ɗan siyasa ne kai cikakke kuwa. Wai ma'ana bari ya kwantar min da hankali, ashe soka min ita zai. Ya zaro, ina kallon sa yana to sannu fa, kafin ban soka mai yana sannu fa. Na ce ka soka mana. Na miƙa hannuna ya surka mun allurar nan, ya ɗan ɗebi jinin nan. Kin ga at least ya mun wani abin da na ji daɗi, kuma wallahi ya rage mara raɗaɗin. Yanzu in zuwa ya ɗauki hannun kafin nan bai rarrashe ni ba, kawai sai nan su ya soka mun, wani abu zai iya faruwa gaskiya. To amma akwai abin mamaki, likita ko mai aikin lafiya da za ki yi wa mutum wani abu da zai iya motsa shi ya sa shi ya ji zafi, wai ba za a rarrashe shi ba saboda ƙarancin tausayi. Aiki ne da musulmi da wanda ba musulmi ba, wanda ba musulmi ba, dole ka ji tausayinsa, kuma kai ɗin ma dole ka zama mai tausayi. Ka zama mai tausayi, ka yi tausayin patient ɗin da ya zo maka. Idan mutum yana cikin tsananin ciwo, ana tausaya masa, a ya jiki, alhamdulillah, ka amma alhamdulillah na ga jikin ma naki yana kyau, ko da ku baya kyau din, saboda wannan shi ma wani ɓangare ne na samun waraka mara lafiya.
Na je gaida wani mara lafiya, na ce ka, amma ni na yi mamaki ma ni da na ganka haka. Ya ce ya aka yi? Na ce to ai ni na ɗauka zan zo in ganka a sheme a zube, ashe har ma kana iya cin abinci. Ya ce to ba ma cin abinci ba malam, har tashi nake ma in je in dawo. Na ce a a a, na ce to ai wannan kafi ni ma lafiya. Ya yi dariya, muka yi raha da shi. Allah ƙalli na sa masa farin ciki. Ni faɗin da na zo na gan shi, wallahi a lalace na gan shi, ya yi ƙar sosai. Amma an koya mun a littafi cewa in zan gaida mara lafiya in gaya masa abin da zai ji daɗi. To ina ga wanda yake duba shi, yake mai allura ko yake mai tiyata. Wallahi a gabana wata baiwar Allah aka kai ta haihuwa, ta aka ta samu karuwa, karuwa ma'ana gaban ta ya farke. Wata ta zo tana mata ɗinki, ina ji matan nan tana wayyo wayyo, tana shagiya na ɗaya ƙafa ki gyara, tana surƙuma ɗinki fa. Ni na kasa haƙura, sai da na tambayi ma'aikacin lafiya a gurin wani, na ce wai ku a nan haka kuke yi wa mutum ɗinki ba kwa kashe zafin wurin? Sai ya ce wallahi allura ce babu. A haka suka surƙumi matan nan a gabanta. Ina jiyowa matan nan tana zagin, tana shagiya, tana wayyo wayyo, tana danne kafarta. Ɗinki fa a gaban mace ana mata wannan, babu ba allurar bacci, ba allurar kashe jiki. Akwai rashin imani da ya wuce wannan? Akwai rashin jin kai? Na ce wallahi da ni wani ma'aikacin abin nan ne, wallahi da sai na sa an kama ki matan nan. Ta fito, na buɗe mata wuta, na ce ke ba ki da rahama, ba ki da jin kai, Allah sa ki haihu ke ma a je a buɗe ki, wata ce ta surƙuma miki a allurar haka ba tare da an abin nan ba, ki ji zafin da ake ci. Haka wata ta zo tana naƙuda, wata ungozoma ta zo tana karɓar haihuwarta, matan nan nishi take, wayyo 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 wayyo. Me kwata ce sannu sannu cewa take, ke ya lokacin da kika je kika ɗauki cikin a gado muna ina? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi. Wallahi wallahi bai kamata ke a matsayinki na mace, ai mace ɗabi'ar mace ai an santa ma da tausayi da jin ƙai, har da wulaƙanci, har da zagi. Akwai wata wacce ba ta jin zafin naƙuda? Akwai wacce ta haihu ba ta ji zafi ba? To abun aibu ne dan mace ta zo haihuwa tana wayyo Allah wayyo? Ai ba abun aibu ba ne. Ai wanda yake nuna ma ita mace. An zo an gaya mun wata ta zo haihuwa har da kashi, ta jiƙa gurin da kashi da waye, wai ana ta zagi, kin ba ta mana wuri kaza kaza. Ta ce kaddara ce, haka Allah ya yi. Wallahi ba ta yi laifi ba dan ta yi kashin nan. Kawai dai ku rinka kula, in kun ji naƙuda ku rinka shiga kuna ɗan yin kashi kafin ku tafi haihuwa, saboda abin da zai je dawo. To amma a matsayinka na ma'aikacin lafiya, dole kai ka san waɗannan abubuwan suna iya faruwa. Mutane kowa ne ya samu ilimi, kowa ne ya samu wayewa. Da haka dan Allah ku zama masu tausayi ta hanyar idan ka ajiye patient ɗinka yana cikin wani yanayi, ka taimaka masa. Yanzu idan kun je asibitocinmu emergency emergency, wallahi idan kun ga yadda ake zubar da ɗan adam, in kun ga yadda marasa lafiya suke tozartuwa a wasu asibitocin, wallahi kamar ba mutane ba ne likitocin. Amma wani lokacin za ka musu uzuri, babu wadatattun likitoci ɗaya, babu wadatattun kayan aiki biyu, ga kuma mutanenmu ba bin ka'ida. Mutum ya je tafka uban haɗari na mutuwa, sai ya ɗauko mara lafiyarsa ya kawo shi asibiti ba ɗan sanda. Alhali doka ne kuma duk in an yi accident sai an zo da ɗan sanda ko rashin lafiya. To amma abin ba daɗi, ɗan sandan shi ma rashin kirki, kafin a kai shi a je da shi sai ya ce nawa za a bani. Mutum ya ji da kuɗin biyan likita, kuɗin ganin, kuɗin karɓan kati ko kuɗin bawa ɗan sanda. To shi ma za ga mutane, wani za ga malam yana ta birgima. Na je wani asibiti na ga wani, wallahi malam yunkuri yake, ya juya haka ya yi ihu, ya juya nan ya yi ihu, wallahi ko kula shi wanda yake ba wanda ya kula shi.
Na ce wannan mutumin in ba sa'a ba haka zai mutu a banza. Yan uwansa ba su zo suna ba shi haƙuri ba, kuma ba a zo layi kan shi ba. Wannan harka dole sai an samu tausayi da jin ƙai. Tausayi da jin ƙai mara mai aikin lafiya shine wani lokacin wallahi ko patient bai da lafiya za ka iya ganin sa ka ce da shi daga baya ka kawo kuɗi. Akwai likitan da yake gaya mai ce, malam, ai ni wallahi ban san irin ni malam ina tsammanin Allah ya bani gidan aljanna saboda tsabar aikin kyautar da ne ta yi wa marasa lafiya. Yace mutum ne zai zo maka da larura ta kashe kuɗi ta kaza, an ka rubuta mai magani sai ce da Allah kuɗin magani ya kai nawa, sai ka ce kai baka san kuɗin ba, an ka gaya mai a gurin zai tsuguna maka. Ya kamata ma'aikacin lafiya ya zama yana da tausayi. Malam, ka zo kana yi wa mutum diresin ciwo yana ihu yana girgida kafan nan, kana soka almakashi kana kwakwarewa, kana sa masa spirit yana kumfa yana jin zafi ransa kamar zai fita. Haba malam, wallahi wani haƙori aka zo za a cire masa, likitan ne ya kama haƙorin nan ya riƙe shi haka yana likita zafi fa kun zafi fa likita zafi, da ƙarfi ya fuske haƙorin nan, mutumin nan sai da ya suma. Ya ce a duniya ban taɓa jin wani ciwo a rayuwata irin wannan abu, ni ban taɓa zamanin zan farka ba. Ya kamata duk hanyoyi na zamani da ake bi na sama wa mara lafiya sauƙi, ku bi shi, Allah ya muku albarka. In za ku wanke mutane ciwo ku sauƙaƙa musu, ana rarrashin mutum ana yi a hankali, in yayi ƙara sai a ce bari bari shikenan ya isa ya isa ya isa. Ki dan tashi ma lokacin ki dan zagaya kamar zaki yaga kamar an gama ne, sai ki ce to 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 bari in ƙarasa saura kaɗan, alhali ko rabi baka yi ba. Haka ake yi. Sai ki ga mutum yana cewa ni wani nake so ya gyara mun ciwo. Ana samun ciwo ya ɗiwa, ciwo ya ruwa, ko a ƙafa ko a maman mace ko a kaza ko tiyata ko aiki da aka yi mata ko nagu. A zama ana da tausayi ana da jin kai. Abu na huɗu, dole ne ma'aikacin lafiya ya zama yana da tsafta. Annazafa, tsafta, kazanta ba kayan ku ba ne, ba sai na yi dogon sharhi ba. Duk ma'aikaciyar lafiya ko ma'aikacin lafiyar da ka gan shi kazami, kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kai kwana. Dan kazamin ma'aikacin lafiya wallahi tallahi zaka zo da lafiyar ka shi zai ɗebi ciwo ya sa maka. Kazamin ma'aikacin lafiya shine baya bin ka'idar likita wajen wanke kayan aiki. Kazami shine zai yi wani allura ta fidda jini, ga jinin tishin da ya yi amfani da shi, audugar da ya yi amfani da shi ya ɗauko ta, wai yana sayin abubuwa ya daɗa goga wani. Ba wanke hannu a ofis ɗinki, ba abin wanke hannu, ba spirit, ba Izal, ba Dettol, ba Hypo, babu kayan ƙanshi. Ka zo ka guri ka tarar da asibiti yana wari, ka tarar da wurin karɓar haihuwa yana wari. Haba da Allah, ko kun san cewa an koya muku harkar lafiya, an koya muku harkar tsafta, ba ƙazanta ake yi ba. Sai kun tashe ni makai. To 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 sauri. Ƙazanta ba taku bace kuma ba ta yi kama da ku ba. Kuma muna gane masu tsafta a cikin ku, muna gane masu tsafta a cikin ku daga suturar da kuke sawa. Dole ne za ki fito aiki tun daga makaranta a ganka tas, ka goge takalminka, ka goge kayanka, duk wani ƙura, duk wani datti, jikinka yana cikin yanayi mai kyau mai ban sha'awa. Mazanku da matanku dole ne. To ballantana idan kun shiga field, kun shiga filin aiki, ba daidai ba ne, kuskure ne. Yanzu akan hannun kuɗin nan da za ku taɓa wancan, ku taɓa wancan, ku taɓa wancan, wallahi ba mamaki ku samu wani innocent ku sa masa ciwo da bai san da shi ba. Kin je kin taɓa mai cuta. Kin ɗauko cutar baki wanke hannu ba, baki gyara ba, kin je kin loda wa wani.
Akwai cutar da ido baya, ƙwayar ido ba ta iya gani sai da microscope. To baki da tsafta. Ko kin je kin yi aikin asibiti, kin taho da ciwo daga asibiti, kin zo kin dafa abinci a gida, kin zuba wa 'ya'yanki abinci, kin zuba mai gidanki abinci. Waɗannan abubuwa ne masu muhimmanci. Magana damar amfani da kayan, ba da sunan shi, kayan wani ba tare da an tsaftace, an yi warming, an sa kayan wanki ba na zamani, ai bata mata so ba. Na farko dai ba allura guda biyu wa mutum ɗaya. Amma wallahi hatta wajen amfani da audugan nan ana samun kuskure, wanda in mutum ya yi amfani bai watsa ta a cikin kwandon shara ba, ya ajiye ta a gefe, watakila akwai sauran jini, watakila mai jinin yana da ciwon AIDS, yana da kanjamau, yana da ciwon kaza, an ɗauka an transferring an sa wani, baki cuce shi ba. Ko ke kanki kin bar jini ya taɓa jikinki, zo kina aiki da ya shafi jini wa mara lafiya, baki sa safar hannu ba. Ni ba likita bane, amma na zauna da likitoci kuma na san suna faɗan wannan aibu ne, is an insult. Ba a wata mu'amala ta harkar lafiya ba tare da an sa safar hannu ba. Kuma duk wanda isan me yake yi, ya zo asibiti za a yi masa allura ko za a sa ma ɗauki jininsa ko za a yi masa wani abu da zai shafi jikinsa, idan ya ga mai likitan bai sa wannan ba, zai iya magana cewa baka sa abin nan ba, saboda ba ni da garanti ko ka ɗebo cuta a hannun a jikin wani ka samu. Kuma na tabbatar duk a aji ana koya muku wannan. Amma the most difficult part of it shine me, wato aikata abin a fili, implementation din shine yake damu. Da haka don Allah a kiyaye. Yanzu kamar masu aikin haƙori, wanda take aikin haƙori ko wanda yake aikin haƙori ko saka haƙori ko cire haƙori ko wankin haƙori, idan kun je kun ga yadda ake wankin haƙori, na'ura ce da ake sawa a jiki, na'ura ce da ake sawa a bakin mutum. Abin da yake wanke haƙorin ƙarfe ne.
Power on. Bluetooth mode.
Abin da ake amfani da shi din wajen tsaftace haƙorin ƙarfe ne. Za a sa a jikin haƙorin mutum, ana girdayawa, ana kir kir, ya sassari haƙorin, ya ciro datti, ya yi waye da sauran da wani wanda yake mai ɗan kamar reza reza, a sassa a sassa a cikin haƙwarin mutane. Wataƙila a rana ɗaya ka yi wa mutum 20 aiki. Bakunan mutane different baki. Yanzu daidai ne in mutum bai da tsafta ya shiga wannan harka, ka ɗauko abin da ka yi amfani da shi a bakin wani baka ba shi kyakkyawan tsafta ba, baka da amana, tunda kai ba kai bane kawai ka ɗauka ka dambara wani. Shi yasa dama na ce muku aikin ku baya yiwuwa sai da amana. Idan ba sa amana nan ba, wallahi za a kashe mutane. Ba sai na gaya muku ba, wajibinku ne, dole ne ku yi shi, tilas ne. Haka abin da ya shafi aiki da za a yi wa mutum, aiki da za a yi wa mutum, dole ne a samu tsafta fa'iƙa wacce ta wuce tunani, saboda taka tsantsan akan ran ɗan adam. Ka je ka sa wa mutum ciwo ya shekara 20 yana yi, kai ne sababin sa masa ciwo. Za ka iya a wajen Allah? Za ka iya jure wannan zunubin da wannan laifi? Ba za ka iya ba. Da haka ya ku yan uwana ma'aikata lafiya, ɗaliban lafiya, ku rubuta wannan ku ajiye tun kafin ku ainihin wato a bani sunan shi a shiga filin aiki. Yanzu akwai yadda ake ganewa ba ku da tsafta. Kamar yanzu bayar da magani, akwai mara lafiyar da za a ba shi magani, Shi ba zai iya bare magani ba, amsik.
Low battery.
Sai an bashi. Wai sai ka ga ma'aikacin lafiya ko nursing ko wata unguwar ta zo za ta ba wa mara lafiya magani, sai ta sa tafin hannunta ta ɗauko maganin a roba.
Power off.
Tana gani fa a roban nan sai da aka sa a leda, a ledan nan sai da aka yi sealing ɗin kwalbar, amma kawai sai ta ɗauko hannunta, tafin hannu, ta zuba magani ɗaya, ta ƙara magani ɗaya, ta ƙara na biyu, sai ta bashi. Ba a yi, kuskure ne, aibu ne. Da kwalban maganin zaki bayar, ko ki ɗauko cokalin da ake amfani da shi na ba da magani sai ki bayar. Duka wannan fa wani abu ne da duk ake koya muku, ana muku hannunku mai sanda don ku gane. Daga cikin abubuwan da ya kamata ku kula da shi na wajibi a cikin harkar aikin lafiya shine kula da sirrin mara lafiya. Sirri na duk wanda ya je asibiti kam sai abin da Allah ya yi. Dole ka ba da sirrinka, duk girmanka, duk matsayinka, duk ɗaukakanka. Wanda bai kai ka ba zai iya buɗe ka. Sirri ta ɓangarori kamar haka: cututtukan mutum suna iya bayyana, wani ya gane cewa kana da ciwo kaza, kana da ciwo kaza, wanda watakila matarka ma bata san kana da ciwon ba. Idan ma'aikacin lafiya ya zama bai da sirri, zuwa zai yana yada, "Ah, ashe wani ba kuke gani bai da lafiya, ai yana da ciwon kaza, yana da ciwon kaza, yana da ciwon kaza." To ma'aikacin lafiya, na tabbatar an koya muku a aji, kuma ya dace da koyarwa addinin Musulunci, hifzul asrari, kiyaye sirrukan mutane. Kar ki je kina yada, kar ka je kana yada cewa ai wani bai da lafiya, ai wani ciwon kaza ma yake da shi, ai wani kaza. Zaka iya kashe aure, kuma zaka iya hana aure mutum, sannan kuma ka jefa mutum cikin kaskanci. Akwai wanda yake da cutar da 'ya'yansa ma ba san yana da ciwon ba, yana kawai managing ciwonsa. Akwai wanda kuma yana da larura, baya so a sani. Ko ka rinka tambayar mara lafiya a gaban mutane, kana da hawan jini? Ko yana da shi sai ya ga cewa kai, a ban da shi likita, ko yana da shi. Kana da ciwon suga ne? A gaban mutane. Kana da ciwon zuciya ne? Kina da yoyon fitsari ne? Yaya kake ji lokacin kaza? In abin da ya shafi harkar iyali ne. Jama'a, ba a yi a fili, kamar yadda ba a yi wa mutum allura a ƙofar asibiti, sai an shiga an ɗan kewaye an sa labule. Ko a ɗakin likita ne, ba akwai labule da ake sawa ana rufewa ba? Ai kiyaye sirrin patient ne yayi. Amma wallahi malam, wani result ɗin mara lafiya a wajen Allah bai halatta ba, kuma a ilimin zamani ma bai halatta ba. Ba mamaki wani babban mutum ne ya zo ka duba shi, yana da wani ciwon da bai kamata a ce yana da shi ba, wataƙila zai iya taɓa yanayin aikinsa ko kaza ɗinsa, musamman yanzu lokaci ne da ake neman mutane da sharri. Kawai sai mutum ya je bunkar sai ya yada, ko matar Alhaji wane ne. Bayi da kyau, ɓoyewa ake. Ko wani ya bugo maka waya ya ce a bada result ɗin ciwon wani. Yanzu ba ku gani ba a lab lab, idan aka je aka yi mutum gwaji, yayin da aka zo za a karɓi result ɗinsa, a envelope ake bashi an yi sealing? Ko shi ne zai karɓa, cikin envelope ake bashi an yi sealing, don kiyaye sirrin mutum. Ba daɗi. Da haka don Allah, duk wani mutum, bincike ya tabbatar da duk wani ɗan adam yana so a kiyaye mai sirrin shi, wallahi ko tsakanin uwa da uba ne. To yana cikin amana da take kanku, ku kula. Kar a yada sirrin mara lafiya, kar a gaya wa ƙawaye, kai ko abokiyar aikin ki, kar ku zo kuna hira cewa wane fa yana da ciwo kaza. Ko hawan jini ne, ka zo ka auna mutum kaga yayi high, yayi wani abu, ba sai ka je ka gaya wani ba. Shi dai a bai shawara, yana da kyau ka kula da magani, yana da kyau a kula da kaza. Wani lokacin shi mara lafiyar zai kagu, sai an gaya masa nawa ne, sai a ce ya ɗan yi sama kaɗan, amma ba mai yawa ba ne, amma yana buƙatar ka kula da magani. Dan in ka ce masa ya yi sama da yawa, zai iya samun matsala, sai ya ƙara mai hawan jinin. Wani ya je ya auna wani, ya ga jinin ya yi high, ya wuce 200 da wani abu, ya ce mutuwa za ka yi. Ba a yi, ba a yin haka.
Ko a ce masa wannan ciwon naka in ka daɗe a duniya kai sati 2. Ba a yi. Duk ƙwararren likita, duk mai harkar lafiya mai hankali baya wannan rashin hankalin, ba a faɗa. Ko iyayensa da 'ya'yansa ba a fiye gaya musu ba, sai a ce ku je dai ku ci gaba da kulawa da magani. Da Allah ma'aikata lafiya, na san kun san waɗannan abubuwa, amma ina amfani da wannan microphone ina gaya muku shi a babin addini don ku san ya dace da abin da ake koyawa. Bayan wannan, muna da matsaloli a asibitocinmu, muna da larurori a ma'aikatun lafiyarmu. Ku iyayen nan mata ya kamata ku zama dalili na samar da waraka, da ku kanku ɗalibai maza ya kamata ya zama dalili na samar da waraka ga wannan al'umma. Kuma ina zaburar da ku, ku yi ta yin wannan karatun na lafiya. Ni a wajena, a fahimta ta, yana cikin ilimin da mace ya kamata ta mai da hankali ta same shi ne ilimin lafiya. Kuma ku maza ku sani aikin lafiya aiki ne na taimako, ba aiki ne na tara kuɗi ba. Da wahala ka ga wani babban likita an ce ga gidajen mansa, ga kamfanoninsa, ga kaza, amma aiki ne na rufin asiri. Zai rufe kansa asiri, zai taimaki yan uwansa. Kuma wannan taimakon da kai, idan ka sa da kyakkyawan niyya, sai Allah baka aljanna ta can. Amma duk wanda ya shiga harkar lafiya ya ce so yake zama babban mai kuɗi a garin su, to gaskiya baka kama hanyar tara kuɗi ba. Ku kula da wannan, yana da muhimmanci. Sannan idan an zo rayuwar makaranta, tarbiyya, ya ku iyaye mata, ya ku ɗalibai, ku sani wannan makaranta ta ku makaranta ce da take da alaƙa da karatu tsakanin maza da mata. Idan kuna so albarka ta mamaye ku a makarantar ku, a rayuwar ku, kuna cikin makaranta, bayan kun kula da makaranta, to ku kiyaye amanar juna. Addinin Musulunci ya hana mummunar alaƙa da namiji ke yi da mace ko mace ta yi da namiji wanda yake ba akan doron shari'a ba. Ku sani nan ba gidan neman aure ba ne. Wannan makarantar ba gidan soyayya ba ce. Kar wata ta shigo nan da niyyar ta soyayya da ɗalibi, ki ta faɗuwa a jarabawa da yake banza ce ke, an bincika ashe soyayya kike, ba ki iya karatu. Shi kin hana shi karatu, jarabar biya, kuma ke ma kin hana kanki. Ba daidai ba ne. Dan abin da yasa yanzu matan su suke makale wa maza, ku ne makale mata, haka ne maza ku takure su, ku hana su sakat. Wani yana cewa ni wallahi karatu na zo, ni karatu, to me a ciki? Ba wani matsala, za mu iya yi karatun mu haka. Maiya ki daina yi, bai da kyau. Kuma maza ku ji tsoron Allah. Waɗannan 'ya'ya mata amana ce gare ku. Uwar wani ne, yar wani ne, 'yar wani ce, matar wani ne. Ba daidai ba ne ɗalibi ya zo irin wannan makaranta, kafin a bar makaranta, kafin a gama makaranta, ya lalata 'yar mutane. Lalatawa kala-kala, ko dai ya lalata mata tunani, ya ɗora ta akan wani ra'ayi na daban, ya koya mata abin da iyayenta ba su koya mata mana banza, ko kuma ya hana ta karatun. Mun bincika mun sani a rubuce a littafi, idan soyayya ta yi zurfi wa ɗaliba, wallahi ba ta iya karatu, ba ta iya cin jarabawa. Kuma ba mamaki ta shigo makarantar da kafar dama da niyyar ke karatun, amma Allah ya jarabe ta tana son wani ko yana son ta. Wannan soyayya ita take ɗauke lokaci. Soyayya ita ce abin da ake yin ta koyaushe ba a gajiya. Sai a kwana a yini ana ta chatting, soyayya kenan. Ana kan hanya ana yi, za a kwanta bacci ana yi, in an farka shi za a fara tunawa. Masifa, bala'i kenan. To yaya ɗalibi da yake karatu ko ɗaliba da take karatu za ta shagaltar da kanta da wannan? Sannan me kuke ci na baka na zuba? Ku fa yanzu ɗalibai ne, yanzu kuke karatun nan. Idan yarinya ce ke, ki yi haƙuri ki gama mana, ai za ki aure kam. Nan ba wurin neman aure ba ne, nan wurin neman ilimi ne, nan wurin samun takarda ne a ci. Iyaye ke zama ba su yi hasarar kuɗin makaranta ba, miji ke zama bai hasarar lokacin da ya baki ba. Kama a zo ana ta interaction, a zo ana ta alaƙoƙi na banza, ko ɗalibai su fita, wata tana taɓa kafaɗan wani, ko wani yana riƙe yatsan wata, an fita a titi ana kallon ku, kuna ɓata sunan makarantar ku ne.
Wani zai ce in dai makarantar nan haka take yi, yan mata suna riƙe maza, maza suna riƙe mata, a hanya ana haɗuwa ana bugun kafaɗar juna, wala ba zan kawo 'yata ba. Kun kashe makarantar ku kasuwa, kuma kun bata mata suna, kuma kuna tsakiyar musulmi, wurin addini, wurin da'awa. Kuma ba a gina makarantar ku da wannan manufa ba, an gina ta ne da kulawa da tarbiyya da addini. Duk mai mutunci idan ya zo ya ga 'yarsa ya mace an taɓa mutuncinta ko akwai wani abu zai taɓa tarbiyya, wallahi ba zai kawo 'yarsa ba. Kai, waɗanda suke ciki ma sai an cire su. Da haka kar ku yi abin da ya fi komai ciwo. Matar aure tana da aure tana soyayya da yaro, da aurenta kuma tana soyayya da wani, ba daidai ba ne, haramun ne. Kin ci amanar mijinki, ya ba ki dama ki zo ki karatu, amma kin ci amanarsa. In ma yarinya ce, kin ci amanar ubanki, don ba abin da ya kawo ki kenan ba. Kuma wannan ta sa da yawa daga cikin maza wallahi ba sa barin matan su je su yi karatu, ko da karatun lafiya ne. To ka tura matarka ta je ta yi karatu, ta dawo maka da saurayi. Akwai wanda fa a mashin ake zuwa a sauke ta a ƙarshen layin su, rabe rabe, matar aure, wai abokin karatun ta wai ya rage mata hanya, wai akan roba roba akan lifa. Haba da Allah, da sunan group discussion, da sunan assignment, da sunan shiga library, da sunan kaza, sai a ta haɗuwa maza da mata ana haɗa jiki. Haramun alaikum, haram ne akan ku, sai Allah ya tambaye ku, kuma Allah ba zai bari ba. Kar ki manta kina da 'ya'ya nan gaba. Akwai 'ya'ya biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 20, 30, Allahu alam. Yanzu haka za ki zo ki bar mummunan tarihi. Ba abin da ba mu sani ba na halin ɗalibai da yawa. Wani a cikin aji ake yi, wani idan an fita gate ɗin makaranta ake yi, wani ana lectures ana chatting, ana lectures, mutum ana lectures, yarinya tana chatting, ta sa jakarta a waya, ba concentration akan abin da ake yi. Ba daidai ba ne. Haka za ki zo ki gama a lalace. Kuma galiban saurayi cikin makaranta ba a aurensa. Ko ya haƙuri maza, ba kashe muku kasuwa nake ba, amma galiban abin da ke faruwa kenan. Duk wanda aka haɗu da shi schoolmate ne, classmate ne, tare ake karatu da shi, zai wahala aure shi, sai dai in bayan kin shiga kin fito ya zama tsohon bazawari, ke ma kin zama tsohuwar bazawara, can ku je ku ta rikici ko aure daga baya. Saboda shekarun sun so su iri ɗaya, kuma shi akwai nauye-nauye a kansa, ke kuma shekarun ki ya kai. Lokacin da kike buƙatar auren, shi kuma lokacin ya gama makaranta bai ma samu aiki ba, ke kuma gashi kin cika jiki, kin cika ido, baban ki so yake sallame ki, tsohuwar ki so take ta sallame ki. Da haka za a wayi gari wanda kika ƙara soyayya da shi yayi ta kawo miki carry over, kika yi ta faɗuwa da ki jarabawar ba, daga ƙarshe ba shi ne mijin ba, wani ne a bakin titi zai ganke zuwa aure ki. To me amfanin bata lokaci ina soyayya da wani wanda ba aure na zai ba? Kai karatun ka ne, karatu na kawai, ka kama hanyar ka, na kama hanya ta. Ai zumunci babu laifi, wannan ba daidai ba ne. Irin abubuwa da suke faruwa na ƙazanta, mu muna da'awa, muna karantarwa, muna ta kwaɗaitarwa a zuwa karatun nan, amma akwai matsalolin da in an gaya mana su ba yadda za mu yi, dole mu ce kar a zuwa. Cin amana, yaudara, koyon lalata da ba iya ba da sauransu. To yau ba ma neman namiji da mace ba, akwai masifar neman mace ta nemi yar uwarta mace. Duka wanda yana faruwa a waje, a gida, a makaranta, a kasuwa, a gidan biki, a unguwa, duk yana faruwa. Masifa ta lesbianism, mace ta nemi yar uwarta mace kawai. Wai mace wai ta zo tana cewa wai tana soyayya wai da ƙawarta, wai masoyiyata, masoyiyata. Ana text message kamar tsakanin saurayi da budurwa, kuma wallahi mace da mace ce. Kunya ta tafi, mutunci ya kau, daraja ta kau, kimar shari'ar addinin musulunci ya kau, amana ta kauce, kuna shedanci da rashin mutunci, har ta kai ga bayan zancen fatar baka har a zo ana hada jiki. A wasu makarantun na kwana, wata shugabar makarantun kwana ta gaya mana, za mu je wa'azi wurin, ta ce, "Malam, abun ya munana, akwai masu hada jiki ma malam." Mace ta je ta shiga ta samu wani guri ta hada jiki da yar uwarta mace, ta yi mata abin da namiji zai iya yi mata, ta biya mata buƙatar ta, ita kuma washe gari ita ma a zo a yi mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To in aka ji labarin waɗannan abubuwan suna faruwa, A kowace makaranta ce daga cikin makarantu, ba mutum mai kishin addini da yake son yarsa, yake son mutuncinta, zai bar ta ta je makaranta da ake aikata irin wannan. Da haka a wani lokacin ɗalibai da kansu suke sa guduma da diga suke rugurguje makarantarsu. Duk makarantar da ba ta da tarbiyya, wallahi ba za a zo ba. Wannan makarantar da kuka zo kuka haɗu kuka taru ta ga mutum ya zo yana ta bacci a aji kawai, ashe ya sha ƙwaya ne. Ko tana bacci a aji, ashe ta je ta sha ƙwaya. Ko an yi kwanan chatting, an zo aji ana gyangyaɗi. Duk yarinyar da wuri tana yawan gyangyaɗi a aji, ko an zo lacca kanta a kife tana bacci, to a bincike ta a san yaya aka yi take wannan baccin. Ya kika daga kanki? Ba da ke nake ba. Da haka dan Allah ɗalibai ku kula da wannan abubuwan, suna da muhimmanci ƙwarai. Ladabi da biyayya da tarbiyya, biyayya ga hukumar makaranta, girmama juna, biyayya ga dokar makaranta yana da dalilin da yake sa ɗalibi ya samu albarka cikin ilimin shi. Duk wanda bai bi malaman shi ba, wallahi in ya fi kowa cin jarabawa, a haka zai kare a lalace ko da bayan ya gama makarantar shi. Saboda shi bakin malami guba ne. In ya maka mummuna addu'a, guba ce, kamar yadda in ka ci namansa kuma shi ma guba ne. Da haka ka yi alheri, ki yi alheri, malamin ka ya sa ma albarka. Kuma ya ce malami ba sai malamin addini kaɗai ba yake da daraja ba. Duk mai ilimi daraja shi, kimanta shi ake yi, tsare mai mutuncinsa ake yi. Kamar haka wayi gari irin ɗabi'un da ake marasa kyau, ɗalibi baya ganin darajar malami saboda wataƙila yana auren miji mai hali, ko ɗalibi baya ganin kiman malami saboda ubansa mai hali ne. In ubanka mai hali ne, ya koya maka a gidan samana. Idan mijinki shi wani ne, to ya ajiye ki a gidanki mana, ya baki certificate ɗin. Ai duk wanda ya ɗauko ɗansa ya kawo shi makaranta, ai bai isa ba ne, ya yadda ya gaza wallahi. Duk wanda zai kawo ɗansa, in a motar naira miliyan 1000 ake kawo ki, in dai za a ajiye ki a gate ɗin nan, ana ajiye ki, to kin ga shi ne ake cewa uniform. Shi yasa ake ce ake sa muku kaya iri ɗaya, da yar babba da yar ƙarami da yar ɗan tsakiya da yar wane ne da yar gwamna da yar shugaban ƙasa da yar ciyaman da yar talaka, duk sunan su ɗalibai. Batun ma ɗalibi ya shigo makaranta yana wani faɗin rai, yana jin cewa shi daban ne, yana ɓata kansa lokaci ne. In har mutum yana jin cewa shi wani ne ya isa, ya zauna a gidan babansa a kai masa certificate, a buga mai samfi a bashi, bai isa ba. Idan kina jin cewa mijinki shi ne wani, an zo ana kin yi laifi a makaranta, aji ana miki tsawa, kina mai da martani ko kina hada group na 'yan mata kuna rashin mutunci, ai mijin naki da ya isa, da ya baki certificate din a shagonsa, da ya baki certificate din a ofis ɗinsa. Tun da bai isa ba ya kawo ki, da haka sai ki balance, sai ki daidai da kowa. Kun shigo makaranta, ana shigowa makaranta kawai an zama ɗaya. Kowa mutuncinsa, kimarsa, darajarsa ta tsare shi. Da ƙarshe, ya koyon wani ɗalibai, ina muku wasiya da abubuwa a gurguje kamar haka. Ku zama masu haƙuri akan karatunku, mazanku da matanku. Ba a samun ilimi sai da haƙuri, hangen nesa, a daina gaggawa. Yanzu yanzu na ɗora, yanzu yanzu zai dahu, yanzu yanzu zan ci, yanzu yanzu zan gina jikina, ba zai yi ba. Ku duba Allah fa, shi karimu rahimu, isasshe ne, kadirun ala kulli shay'in, mai iko ne akan komai. Amma ya ce ka shuka gero, sai ka jira sai bayan wata kaza sai ya girma, sai bayan wata kaza sai ya girbe. Idan ka zo ba za ka iya cin geron da haka ba, sai an sussuke shi, sai an sulfe shi. Ba zai ciwu ba sai an kai shi inji. Ba zai ciwu ba sai ka zauna ka yi tagumi kana jiran matarka, sai ta tankaɗe, sai ta ɗora shi a wuta, ita ma sai ta jira. In ta jira ɗin ma ba za ta sauke shi ta zuba shi ba sai ta tabbatar ya nuna. Idan ya nuna ma aka baka shi, ba za ka ci ba sai ya yi sanyi yadda bakinka zai ɗauka. To me da gaggawa? Satar ansa a makaranta, rashin gaskiya a makaranta, a yi maza maza a gama don a samu takarda mai kyau. Ka bi due process, ka bi hanyar da ta dace. Kowa ya karatu zai samu abin da ya yi. Duk wanda ya karatu Allah zai bashi. Da mugun nufi da tunanin ni sai na zama kaza, ba a kaiwa labari. Ku kula da wannan, yana da muhimmanci. Sannan zuwa makaranta da wuri da tashi akan lokaci. Na san ku mata akwai taron biki, kar ya zama biki yana hana ki zuwa makaranta. Kar ya zama bini bini da an dan samu juna biyu, wata ɗaya, wata biyu, shikenan an daina zuwa makaranta, ana ta laulayi.
Haka ake rayuwa, is based on struggle, is built on struggling. Dole sai kin yi struggling, ai ta daurewa ana yi, a je a da wata rana ba za ki zo ba. Nawa ne ɗalibai da aka yaye yanzu suna can suna cin moriyar takardarsu? Bayan wannan, kulawa da lokaci yana da muhimmanci. Duk wanda bai yi amfani da lokacinsa ba, za ki shekaru a makarantar nan, tunda baki mai da hankali ba, kin faɗi an dawo da ke, kin faɗi an dawo da ke, abokanai duk sun fita, ke kina zaune, ga biyan kuɗin makaranta, ga rashin cin jarabawa, har ya zo ma makaranta ta gaji da ke. Abu na biyar, ku kula da ƙungiyoyinku na ɗalibai waɗanda ake yi na MSS in akwai wasu ƙungiyoyi na kaza, wasu ƙungiyoyi na kaza, da fita gari kuna ba da taimako wa mutane, kai ziyara asibitoci a matsayin ku na ɗaliban lafiya, gayyato malaman addini suna ɗan ɗora ku akan hanya, su ɗora ku akan tarbiyya ta gari. Wannan abubuwa ne masu muhimmanci da zai sanya wa makarantar ku albarka kuma ya taimake ku. Sannan kuma duk inda aka samu ɓata gari a cikin ku, ku yi ƙoƙari ku gyara shi ya gyaru, ko ku yi fishing ɗinsa out, ko ya gyaru ya zama mutumin kirki a cikin ku, ko kuma a fitar da shi waje dan kar ya zo ya cutar da 'yan shekara 10 masu zuwa nan gaba ko shekara 20 wanda za su zo nan gaba. Da ƙarshe, wannan wata ne na azumi, muna fatan Allah Ubangiji ya karɓa azumin mu kuma ya ba mu lada, ya biya mana bukatunmu, ya sa aljanna makoma. Zan dakata a nan saboda nasa akwai tambayoyi, kuma akwai yan uwanmu suna waje a rana suna zaune. Allah shi muku albarka cikin ɗan abin da na gaya muku. Wanda ne na kuskure ko tuntuɓen harshe, ina neman afuwar Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah ya sa mu gama duniya lafiya, kuma Allah ya albarka wannan makaranta, shugabannin wannan makaranta Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ba su ikon gyara kuskuren su, Allah ya taimake su akan daidai din su, ko kuma Allah ya taimake ku akan malaman ku, Allah ya ba ku ikon cin jarrabawa, Allah ya sa ku kammala lafiya, kuma kowa in ta gama ko ya gama Allah ya ba shi abin da yake nema na alkhairi. Bari dakata nan, wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.